Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na san cewa da yawa daga cikin ku sun ga wannan bidiyon wanda ya bayyana jiya a social media na wata mata sanye da hijabi da shiga dai ta kamala irin ta musulmi, abin takaici ta je makabarta tana ƙoƙarin yin shirka, tana ƙoƙarin binne wani abu a cikin makabartar, mutane suka yi ram da ita. Bari mu fara kallon bidiyon.
No, daga ina kike? Daga ina kike?
Wallahi idan baki faɗi gaskiya ba za mu sa a miki duka.
Kin ga ba wanda ya taba
Wallahi za mu sa a miki duka. Na rantse da Allah. Ki faɗi gaskiya. Ƙwaya menene wannan?
Ba wanda ya taba ki, amma ki faɗin mana.
Kin ga ba wanda ya dake ki ko?
Ba wanda zai taba ki, amma ki mana bayani daga ina ma kike tukunna.
Ni daga Adamawa ne, Adamawa ne.
Maiwa Allah. Menene dalilin da yasa kika zo kika sa wannan abin zaki binne shi a makabarta?
Saboda ba.
Wannan matan police station za a kai ta. Ku ɗauke ta ku kai ta police station. Kar wanda ya dake ta. Kar a dake ta, a kai ta police station.
Dan Allah kan wanda ya taba ta gwara a
Kada wa idan wani cikin ku ya taba ta, in ba sai na sa an kama shi ba shegiya nake. Kar wanda ya taba ta. Ku kai ta police station. A'a, waɗannan yara ai ni na san yaran da nake gaya ma magana. Na sani. Tashi, ku tashi ku kama ta a kai ta police station kawai.
Malam, mu je can, mu je can kafin.
Ku tambaye ta ina wayanta, ku kira wani.
Ina wayanki?
Malama, see.
Ke daga ina ne, wani unguwa kike ce Ramadan?
Control mutane suka yawa.
Wani layi a Babban Saura?
Yanzu tashi.
Wani layi a Babban Saura?
Kuma tsama, kuma tsama hanya.
Babban Saura, a wani layi a Babban Saura?
Abba, riƙe man waya na.
To ku bari a tambaye ta ba. Kan ne baki ya baki ron. Ko kan da baki ya ron.
Kuma da rana?
A'a, ga motar mu can.
Just imagine. Kukan me zaki yi? A lokacin da zaki baki tunanin haka ba, baki tunanin abin da zai biyo baya ba? Ki zo ki ce zaki binne abu a cikin makabarta da rana tsakiya?
Haka wannan bidiyon ya bayyana a jiya, kuma mutane na ta yawo da wannan bidiyon cewa ta je makabarta za ta yi binne-binne. A taƙaice dai ta je za ta binne layu da wasu abubuwa na sihiri. Allah subhanahu wataala ya faddaha ta, ya tona mata asiri, aka ganta. Wannan mata kamar da kuka ganta ta sa hijabi, kuma yanayinta kamar irin mutanen ne da a fuska za ka gansu suna da ruwan mutanen kirki, amma kuma ga yadda zuciya take. Ga dukkan alamu boka ne ya yaudare ta, boka ne ya ruɗe ta. Saboda muna cikin wani zamani da mutane idan buƙatar su ta rufe musu ido suna iya zuwa su yi komai ta hanyar yi wa boka biyayya don buƙatar su ta biya. Da yawa abin da ba su sani ba, bokayen suna yaudarar su ne, suna musu wasa da hankali. Wani lokacin bokayen sukan yi musu aikin ya tasiri, wani lokacin kuma yaudara ce da damfara da 'yan dabaru kawai. Babu wani lokaci da bokaye suke wasa da hankalin mutane irin wannan lokacin. A wannan lokacin bokaye suna cinye imani, suna raba mutum da Allah da manzansa, domin duk mutumin da yake zuwa wajen boka ya fa fita daga musulunci. Ya fita daga musulunci, ba musulmi ba ne, ko da yana cewa la ilaha illallah. Da sallarsa da azuminsa duk aikin banza. Kuma in ya ƙi, ƙarin zunubi ne da fushin Allah akan fushi. Babu taɓaɓɓe, babu asararre irin mai bin boka. Bari mu kalli wasu 'yan bidiyoyi wanda suke nuna irin wasa da hankali da ɓatarwar da bokaye suke wa mutane.
Domin in mutum bai samu akida mai kyau ba, wallahi za ka same shi kana ganin shi da hankali, amma zai tafka ma rashin hankali sai kai mamaki, saboda akidan ba kyau. Ba ya kaga mutum har professor fa, professor ya yi karatu don rashin akida, ya zo wurin wani boka ga dauɗa ga wari, ko bokan ne rayuwar ce ke hannunsa, saboda bai da akida. Shi bokan zai dinga ce ma in baka yi kaza ba, shi ta sa ka tsoro. Kuma shi boka in ya gane kai wawa ne, wala tsoro yake sa ka, za ka ta ɗebo kuɗin ne kana kawo mai kullum. Dan kullum ya ce ma wallahi na ga kaza, isa daka kaza, she mun yi kaza, in ba an yi kaza ba ana fama amma kaza. Kuma wallahi suna zama ne su yi nazarin mutum su gano ka. Akwai wani bawan Allah zangon nan, an ɗauke shi aiki a wani filling station, aka ba shi manager, shi ne manager na filling station. Sai aka samu wani kuma shegin boka da ya dube shi, shi na ganin wannan kaman samu yayi, ya kamata ya ci daga cikin dukiyan wannan bawan Allah. Sabon manager kaga yana son kariya ai, kuma yana son job shi. Sai ya zo ya samu manager, ya ce ka gani wallahi lamarinka ina ganin kai kawunka kuma abin da ke tafiya, wallahi in ni ban gaya ma ba Aka cutar da kai, ni ma na zalunci ka domin na san ka. Ya ce kaga abin da ke faruwa, bawan Allah da ya fita ka shigo nan, wanda shi yake shi former manager na, wallahi tun da ya fita bai yi kwana ba. Kullum kai kawo yake, yana kai ka wurare, ina kai ka wurare. Don haka wallahi in ba mun tashi mun tsaya ma mun yi wani abu, wallahi yanda yake yana son ya fidda kai ya komo. Amma kun abin mamaki, shi wanda ya fitan Allah ya sa ya samu better job, she shi ya kira wani ya ce ni na samu aiki wani zan shi zo nan ga na bara a ɗauke ka, shi ya bara aka ɗauke shi. Amma boka bai sani ba. Kuma wallahi wannan labarin shi wanda aka magana shi da kanshi ya gaya min, kuma ya gaya min ne saboda ya san wa ya fita ya shigo. Da bai sani ba kuma bai da akidan da aka dasa mai tuna yaro, me zai faru? An gama da shi. Kai ka samu kai ne manaja, kowa zai ce boss. Ai in kai manaja ne ko biyan ka bai da yawa, kai girman da ake baka wani aiki ma wallahi shi kawai ma wani abu ne. Manaja a ce manaja, manaja kana jin daɗi. Ce to ina son ya fidda kai ya komo, alhalin kuma shi ya kawo shi. Ta wallahi haka bokaye suke, yana zama ne steady lamarinka, sai duba ta wani wuri zai fito maka. To abin da ke da damuwa da ke ciwo ne wallahi ‘yan uwa mata suka fi samu, uwaye mata ize ne a same ta, tana nan da mijinta, shi mijinta ya fara samu aikin shi ya fara budewa, shi ga wani boka ya ce miki wallahi na yi istihara ki ba da sadaka. Bai ga miki komi, wallahi na yi istihara amma ki ba da sadaka, shi ki je ki ba da sadaka. Da haka ake fara da ke, na yi istihara ki ba da sadaka, shi ki kuma ba da sadaka. Na yi istihara wallahi in ba mun tashi mun tsaya ba wallahi na mijinki wallahi kishiya yake son ya kara miki. Ko mace abin da ba ta son ta ji duniyan ga kenan. Dan shi yanzu ya za a yi, wallahi kuɗin ka ta sata, kuɗin ka ma ta bashi, kuɗin ka za a ɗauki a bashi ya ci, kuma ya cutar da kai da matanka. Kuma da yawa wallahi ƙarya yake, domin ya san dai mijinki da kuna nan ne kuna dabara, ya fara samu ne, namiji kuma ya fara samu wanda ya fara tunanin na ƙara mata, na ƙara mata. Wani ko ya buƙata ma kawai shi ya ƙara na shi, an san abin da ina yiwa ne shi ya same ki da wannan. Da fata mun gane. Wani kuma ce wallahi kishi yankin nan wallahi ba ta kwana ke dai saure saure wallahi shi ta raba ki da mijinki, shi ke kuma ki tashi ke kuma ita ma bata san ma ana wani abu ba, shi ke ki zo ki fara yawo kan bokaye. Me yasa ita tunda ta yi tafi da ni shi na fidda da ita, ya ta fama. Da haka akwai da yara akida mai kyau, in akidan na da kyau baka tsoron kowa. Ka san kuma Allah ce lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ba wani abin da ya cutar da mu shi abin da Allah ya kaddare. Da haka a ce wani na bai komi, kuna ganewa ai, shikenan ka zauna lafiya. In akida na da kyau kenan. Kaga boka ya zo ya ce ya ma wani abu ya ce daga jahilci ka ba mutane wuri ba ka kai komai. Wanda suna su wani abu kun san mu haka da kamar ni da kila rana mutu tun ba yau ba, ba su son batun mu, muna ba su haushi, ba su muna komi. Na taba gaya muku, wani na taba gaya min kamar wallahi wani sa hankali sosai, wallahi irin wa'azi wa'azin da nake yin na wo kakana Alhaji Alhassan Sarki, Allah ya kanshi da rama, wo an sa mai rana ne, wo ranan ran da ranan ya kai ranan ya mutu, bai wuce wannan ranan ba. Na ce Allahu Akbar. Ni kakana ina SS3 ya rasu, ba babana bu kakana wanda ya haifi yara har jikan shi ya kai SS3 ya rasu, an ce ya mutu da maza, kuma yana da manyan jikoki da suka girme ni da yawa. Wanda ya kai wurin shekara 80 da baya ya mutu, an ce ya mutu da maza. Nawa ke kai haka nan? Shi aka ce washin na wani ya bashi ya sa mai rana, rannan ya mutu, kuma wanda aka ce ya sa mai kakana rana, shi kuma ya mutu, kuma ya sa mai rana. Da mai lokacin ake faɗi shi ma mai shin ya mutu. Dan shi wani a gaya min wallahi in ban bari ba ni ma wallahi akwai manya fa suka sa ma rana, wallahi shi kenan zaka. Na ce a gaya mai wallahi ka bar gari ya waye ina raye.
In gari ya waye ban mutu ba, wallahi ƙarya yake. Masu cewa sun sa rana kuma ƙarya suke. Magana nake yau ya fi shekara 15. Na mutu yanzu ga wallahi ajali na ya kai. In kana da akida mai kyau, lafiyan kalau. Ana nan ana kulle-kulle, a jefa, a ɗaure, a ƙulla, a binne, a yanka, a taushe gaban ka gadi. In sun yi sun yi bai yi, ce wallahi ba bar shi banza ba. Wallahi mu an gaba, wallahi baban su bai bar su banza ba wallahi. Gaskiya ne, ya koyar da mu akida mai kyau. Wallahi duka kenan. Wallahi ba komai. Akwai mayu, akwai shedannu, amma kuma akwai azkarus sabah wal masa, maganin shi kenan. Muna ganewa akida mai kyau, Allah zai kare ka, kowa bai iya ma komai. Na tashi na ji kaina na ciwo, na san kaddara ne kaina ke ciwowa, ba wani ya ce min ka gani yasa ba. Amma kai yanzu ka gani, wani ya ce ma ka gani, ka fara jin wuyanka, ka fara wallahi abin nan fa kuma mu je mu bashi hankuri, domin ya ce min na gani, gashi zan juya ma ban yan juyawa, ki da shi ya lokku min wuya, bai yi ma komai. Da fatan muna ganewa. Da ka koyar da yara akida mai kyau, wallahi shi ke kare su. Me shi ya tashi wani wawa bai cin kuɗin shi, amma baka da akida mai kyau, wallahi bokaye ka gama yawo. Akwai da yawa da ke gaba da mu wallahi saboda bokaye ne. Ya shiga boka wanda shi kai kana maganar bokanci ya kamar kai kana son ka bata mai buƙatar shi, kai yayi gaba da kai. In shi ba boka ba ne ma, shi customer boka ne. Dalilin gaban duka kenan. Kaga wani ya ganka wallahi kamar mugun shanu, ce kumbura haka ya wuce. Me yasa? Shi boka ne, kuma ana cewa bokanci bai da kyau. Ko bokanci bai da kyau, bokanci kafurci ne. Allah ce wala kada alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Wallahi duk bokan gaskiya ya sani cewa yayin da je an shi wannan bokancin nan, wallahi bai da rabo lahira.
Ai kaza ne, sai ya bugo ya gaya maka, ko kuma ya ce maka za ka yi tafiya, bari ya duba maka ko akwai sa'a, sai ya buga ya ce maka na yau fa ba sa'a, bari sai ranar Asabar akwai sa'a, sai ka tafi ran Asabar. Sa'an ka ai kuɗin ajihunka, ko akwai sa'an da ya wuce? Eh, yanzu baka da kuɗi, ka isa ka kama hanya ka je tashar motan Gombe ko tashar motan Tirin ko ka je tashar motan Jos ka ce za ka hau moto baka da kuɗi, ai sai ka zama abin tausayi, eh, abin kunya ma a gurin al'umma. To shine in kana da guzurin ka ai ka shirya, shine sa'an ka, kawai sai dai ka roki Allah kariya. To sai ya ce maka ai ba sa'a, ko kuma ya ce maka dan rashin imani wai ka je gindin bishiya sai ka duba tsuntsaye, inda tsuntsaye suka taru sai ka yi ihu, in ka yi ihu suka tashi, to inda suka nufa sai ka nufi gurin, to akwai sa'a. Ka ga me da kai baka da hankali, ka haɗu da mentality disorder, ko ba haka ba ne? Ka haɗu da mentality. Yanzu tsakani da Allah, da babban riganka da yar ciki da hula, wala Allah ma kila ka ya farawani, ka ɗauko alƙyabba ka kafa, sai ka je gindin bishiya kana ye tsuntsaye su tashi, a kowa ganka zai ce babban mahaukaci, typical mahaukaci kenan. Ko kuma ya ce maka in za ka yi tafiya, idan ka haɗu da makaho akwai sa'a, idan ka haɗu da kuturu wato wai babu sa'a. To shi makahon sa'a yayi, Allah ya mai da shi makaho, kama ba sai ya maka addu'an ka koma makahon ba. Eh, to tunda kun ce ya ce maka wanka haɗu da makaho akwai sa'a, wanka haɗu da kuturu kuma ba sa'a. To wannan duk harka ce ta rashin tunani waɗanda wato mutane suke lalata imaninsu da shi. Shine annabi ya ce man ata kahinan aw arrafan fasalahu an shay'in fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. In ka je gurin boka ko mai duba ka tambaye shi ya baka labari kuma ka gaskata, a wani ruwaya aka ce sallar ka na kwana 40 wallahi Allah ba zai karɓa ba. Kana ta yi dunguran aikin banza kake, kana bata lokaci. Sannan kuma idan ka ƙi, ka zama kafiri, typical original kafiri. Sannan kuma idan ka je gurin ka gaskata abin da yake faɗa, sannan ka zo ka ci gaba da aiki da abin da yake faɗa, ka kafirce ma abin da aka saukar ma.
Akwai wani abu na sihiri da wani ya kawo da safin ga ya zo bani, wani ya rubuta shi, wanda ya rubuta wannan abin, in ba an rubuta ne yana kallo yana rubuta ba, in ya san ma'ana abin da ke karanta, wallahi ya san cewa sihiri kafirci ne. Domin su da ke bayarwa sun ce ma innama nahnu fitnatun fala takfur yata'allamuna minhu wa ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Suna koyan abin da ke cutar da su, bai amfanar da su. Wa laqad alimu, lalle ne hakika sun sani, Laman ishtarahu, wanda ya sayi wannan abin, ma lahu fil akhirati min khalaq, bai da rabo lahira. Min nas man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Wallahi sun sani cewa ba su da rabo lahira. Wani ya ɗauko takardan gawo ya gani, shi yana ga an yi ne aka jefa mai a wurin aikin shi, sai ya kawo na duba abin da aka rubuta ana iya karantawa, ba shi ne aka ba, amma musulmi ne wanda ke da'awar yayi karatu, shi musulmi ne, amma wannan aiki ne aka yi wa kafurai na su samu sa'an saƙon Allah. Kafurai aka rubutawa za a musu aiki, an zana Bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim. Abin aka zana, ya zana ya musakhir, ya musakhir, ya musakhir, ya musakhir su bakwai. Ma'anan ya musakhir, ya mai horewa, ya mai horewa, ya mai horewa su bakwai. Ya kawo khatimi musakhir, ya kawo shi mimun na aka yi shi babban da'ira, sai aka kawo sakhir gefe, sai cikin da'ira aka zana Allahumma bi haqqi ismika musakhir, Allah da haƙƙin sunanka musakhir mai horewa, sakhir li yawmakil, kuji, sakhir li yawmakil Monica Lagoon, ka horewa yawmakil Monica Lagoon, ka horewa yawmakil Monica Lagoon, sakhir li yawmakil Monica Lagoon, ka horewa yawo Michael. Yawo Michael mun san suna arni ne, Monica kuma fa arniya. To Allah kai mai horewa, ka horewa yawo Michael ya samu Monica Lagoon, ka hore mai sakhiran shadidun, horewa mai tsanani. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu. Ku ji wannan. Allahumma ijlib li yawo Michael kalbaha, ya Allah ka janyo zuciyanta ka ba yawo Michael. Allah ka ba yawo Michael zuciyan Monica, wa nasiyataha sanan da makwarkwadanta gashin gaban kai, ka sa shi hannun yawo Michael duk inda ya gyata ta bi shi, hatta tarahu, har ta gan shi. Kenan ka jawo ita ta biyo ta neme shi ta gan shi kuma ta bi shi. Shebe shi ya kawo Monica Lagoon, sai ya kifa ya zana da turanci, sai kuma juya ya zana yawo Michael. Monica na zubowa kamar Monica za ta faɗo kan yawo Michael. Sai ya ƙara shi zana Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wannan musulunci ne, musulunci ne cikin watan Ramadan an yi wannan. Kuna ga wanda ya wannan abin yana neman rabo lahira. Wallahi ya san cewa bai da rabo lahira, amma me yasa yake yin wannan? Yana samun abinci ciki. Wani yayi ya sayi gida, yaro ƙarami bai kai kona ba, ya gina gida biyar, motocin shi private cars shi uku, bokanci shi. Wani yaro na unguwan ga shi ma zuwa shi yayi ja, yana koya, yana bi a bashi shi ma wani hatimi, akwai kuɗi ciki. Shi bai son komi lahira, me yake so? Duniya. Da ka addu'an shi ne ma, Allah ka turo min 'yan kasuwa. Allah ya turo wani wawa, a turo wani. Kwanaki na baku labarin wani bokancin da aka yi zangon ga, wallahi cikin zangon unguwanmu nan fa, wani ya ɗauko wani arne zai kawo wa wani boka cikin zangon ga. Arne shi bai jin Hausa, amma shi wannan shi ne between wani zai ɗauko shi ya kawo wurin bokan. Bokan ya gwada abin da za a anshi, akwai rago, akwai wasu kaya, akwai kuɗi da saura. Bayan abokin ya samo kayan duka, shi wannan da ya ɗauko abokin ya shi sai ya kira bokan, mutumin nan fa ya zo, muna zuwa, amma kayan da aka kawo na mun raba daidai, mun raba daidai shi da bokan. Shi arnin sai ya kiyaye mun raba daidai, ya kiyaye a kansa. Bayan an je an gama aikin ya koma, sai ya kira wani abokin shi wani gari ya tambaye shi, in ba haushe ya ce mun raba daidai me yake nufi? Ce ya bace ni pepepe. Ah, bace ni pepepe. Sai kuma aikin shi ya fasa a bashi kuɗin shi.
Mun raba daidai. Aikin da ake kenan. Shi wanda zai yi ya san damfara zai yi. Wanda zai kawo mai ya san shi ma wanda za a kai mai dama ƙarya yake yi. Da haka ni zan kawo ne mu raba. Muna fahimta? Wanda ke wannan tsakani da Allah yana son lahira. Wallahi wala kada alimu la man ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sun san ba su wani rabo lahira. Allah ya ce to daga cikin mutane akwai waɗanda man yaqulu.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sharrin bokaye, ya tsare mu daga wato tsafe-tsafen su da tsibbace-tsibbacen su. Yana da matuƙar kyau ga wanda yake so ya kuɓuta daga makircin boka yawaita azkar. Azkaru sabah wal masa, zikiran safa da yamma. Ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa in kana yin su sihiri ba zai same ka ba. Misali bayan asuba kai wa qul wallahu ahad uku, falaki uku, nasu uku. Bayan la'asar na ma kai qul wallahu ahad uku, falaki uku, nasu uku, sauran salolin kai kafa ɗaya. Manzon Allah ya ce in kai haka sihiri ba zai samu mutum ba. Da dai sauran ma'athurat da aka rubuto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yawan karanta suratul baqara a cikin gida da sauran su. Kai yana da matuƙar kyau mutane su dage wajen neman kare Ubangiji da tsaronsa daga sharrin masharanta, domin sihiri akan yi shi kuma yakan yi tasiri. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.